Tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Laraba 26 ga watan Shawwal shekara 1447 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 15 ga watan Afrilun 2026 miladiya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce tsaffin dokokin haraji ne suka talauta Najeriya a baya. Tinubu ya ce sabbin tsare-tsaren da suka kawo za su haɓaka da inganta tattalin arzikin ƙasar domin amfanar da 'yan ƙasar baki ɗaya. Ya bayyana haka yayin buɗe sabuwar helikwatar hukumar tattara kuɗaɗen shiga da ke Abuja. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya ce makonni 2 bayan zaɓen matsalar tsaro za ta ƙare a ƙasar. Akpabio ya bayyana haka jiya Talata yayin buɗe sabon ofishin hukumar tattara kuɗaɗen shiga a Abuja, wanda ya alaƙanta sabbin hare-hare da gabatuwar zaɓen 2027. Shugaban Majalisar Dattawa Sanata Godswill Akpabio ya ce akwai lokacin da a baya 'yan Najeriya suka so biyan ₦10,000 kan kowace litar man fetur, amma babu damar samun man. A cewar sa, sabbin tsare-tsaren Shugaba Bola Ahmed Tinubu, musamman a ɓangaren makamashi, za su amfanar da 'yan ƙasar ba da jimawa ba. Kotun Ƙoli a Najeriya ta sanya ranar 22 ga watan Afrilun da muke ciki domin sauraron ƙarar da jam'iyyar PDP ta ƙasa ta shigar a gabanta. A ranar 9 ga watan Maris ne dai shugaban jam'iyyar Tanimu Turaki suka shigar da wato ƙara kan hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ta rushe babban taron da suka yi da sabon shugabancin. Jami'an sojin Najeriya sun kuɓutar da mutane 11 tare da kama 'yan Boko Haram da sauran 'yan ta'adda daban-daban cikin sa'o'i 24 a faɗin Najeriya. A wata sanarwa da suka fitar sun ce wannan wani ɓangare ne na kakkaɓe matsalar tsaro da ke addabar yankunan daban-daban na Najeriya. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan, murin kwara kwa sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa fatan za mu wuni cikin ƙoshin lafiya.